Amma wasa in Allah ya so da an tashi, dan da Rabbana ba wahala. Tawakkali da Allah jari, mai tsafi ya tsafi, mai jifa ya jifa. Ni dai na riga na ban ma Allah komai, kuma in Allah ya so da mota kamar na ɗauka kuma ta ba wahala.
Wata na birnin Kebbi da Rabbana.
Da yardar Allah da yardar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Akwai.
Ba wai damben kasuwa ba, ba damben mota ba, ko ba damben mota ba lokacin gare da yardar Allah, da yardar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba na jin kowa gabana inda yan dambe ne, Jamus da kudu. Eh, to abin da ya sa ne da mai gida Allah mai wasan sa da ni, ko ba haka ba? Kuma kamfan na sani ma in Allah ya so ya da yardar Allah, da yardar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mota kamar ta ga hannuna, ba wai yana biya ta ba. In yana biya ta ya san inda zai cimma, kuma ya ji garuruwa inda nake. A Lagos din ma na kai shekara 1 mista bai sauka Lagos ba. Nan ma arewa.
Sokoto ma.
Kwanan mu nawa? Nan ma cikin garin. Kwana nawa? Ba wahala. Sai da aka sa gasar kuɗi. Sannan zai ci wani ni ko da kuɗi ko ba da kuɗi ba. Da yardar Allah da yardar Muhammadu Rasulullahi, duk da muka yi sai na ƙara taka shi ko bayan wannan. To wannan dan bayan Allah su da in dai son samu na ne, ban ma son ko rabin sakan a yi Allah. Da yardar Allah da yardar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tawakkali da Allah jari. Mai tsayi ya tsayi, mai jiwa ya tsayi. Na yi tawakkali da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
An tashi, an tashi, an tashi. Kowa ya ya kara.
Eh to, ba abin da zan ce, kawai dai in ce Allah ya bani sa'a. Dama wasan da na daɗe ina nema ne wannan, saboda na buga gari gari, wannan fasan na daɗe ina neman ta, kuma Allah ya kawo ta yau, insha Allah kuma ba za a ci kunya ba. Insha Allah bana sai tarko ya sharɓe wuyan shi, in Allah ya yarda. Eh to, gaskiya tabbacin da nake da shi shine kawai ina jin lafiya a jikina kuma ba faɗuwan gaba a tattare da ni. In dai na ji na kawai, to insha Allah everywhere good kawai. Kawai tabbacin da zan bayar shine kawai insha Allah za a yi wasan nan lafiya kuma za a gama lafiya, kuma zan faranta muku rai in Allah ya yarda. Kuma masoya na, ku ci gaba da taya ni da addu'a, saboda addu'a ina ganin amfanin tana zuwa a gare ni, kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi, ni kuma Allah ya bani ikon faranta muku rai.
Wannan dambe da muka haɗa, dambe ne babu gaba. Muna fatan Allah ya ba mai rabo sa'a, amma sa'a in Allah ya ta wuce. Dambe turmi uku za a buga. Idan dambe ya yi kisa, za a ba mai kisa motarsa, na biyu 100,000. Idan turmi uku bai yi kisa ba, da yamma za a dawo a ƙara turmi biyu. Idan dambe bai yi gwani ba, za a raba masu mota da wannan 100,000. Sannan dambe, wanda zai busa dambe ya tsaya ya busa dambe tsakanin shi da Allah. 'Yan kallo ma su sa agogo su diba. Minti 3 3 shine turmi ɗaya. Minti 2 shine turmi, minti 6 shine turmi biyu. Minti 9 shine turmi uku. Idan wani ya gaza a damben nan, rauni, karaya, injury, to zai haƙura ya ban ma abokin dambensa. Babu haɗa ba hamayya. Wannan dambe dambe ne na sada zumunci. Amma gaba ni da Gurumada, kada Allah raba ta. Ni da Gurumada mun dinga gaba kenan ba sauƙi. Idan an gama wannan, akwai damben Ebola da Mai Takwasara, shi ma mota ne. Wannan zumuncin mun raba shi, ba sauran zumunci ni da shi. Sai dai a buga ta kawai, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Ai yanzu ban da wani bayani, Alhaji Aminu na kowa ya sai mu ce Allah ya ba mu sa'a. Kuma Allah ya so ina son kawo sa'a na gidana. Ina son ce ta dawo yau.